Daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Burtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Da farko ga mahimman kanin labarin. Biyo bayan kammala ƙidayan kuri'u zaɓe zagaye na biyu, Brigadier General Julius Maada Bio na jam'iyyar hamayya SLPP ya doke ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki yanzu. Jiya Martin Luther King ya cika shekaru 50 da mutuwa. Wasu mahara daga jihar Plateau da ke Najeriya sun kai hari jihar Taraba. Sojin Faransa da Mali sun kashe 'yan ta'adda 30. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Biyo bayan kammala ƙidayan kuri'u zaɓe zagaye na biyu, Brigadier General Julius Maada Bio na jam'iyyar hamayya SLPP ya doke ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki yanzu. A Saliyo, hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana Brigadier General Julius Maada Bio mai ritaya a zaman wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar zagaye na biyu. Maada, ɗan jam'iyyar hamayya ta SLPP wato Sierra Leone People's Party, ya sami nasara ne da kashi 52 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar Muhammad Konta, wanda ya bayyana sakamakon zaɓen a daren jiya Laraba, ya ce ɗan takarar jam'iyyar da ke mulkin ƙasar gabanin zaɓe Samura Kamara ya sami kashi 48 cikin 100. Tuni dai aka rantsar da sabon shugaban ƙasar a daren jiya Laraba bayan da aka ayyana shi a zaman wanda ya lashe zaɓen. A ranar 7 ga watan jiya ne aka yi zaɓen karo na farko, saboda babu ɗan takarar da ya samu fiye da kashi 50 cikin 100 na kuri'u da aka kaɗa. Aka tafi zaɓe zagaye na biyu a ranar 31 ga watan jiya. Ranar 4 ga watan Afrilu shekarar 1968, wani farar fata mai rajin wariyar launi ya harbe Martin Luther King, mai rajin kare haƙƙin bil'adama, har a lahira a birnin Memphis. Duk da yake an yi masa kisan gilla, amma ya bar mana kyakkyawan halayensa na tsare adalci da tabbatar da zaman lafiya, in ji shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke magana a jiya Laraba game da gwarzon yaƙin kare haƙƙin bil'adama Reverend Martin Luther King. A zagayowar ranar da aka yi masa kisan gilla shekaru 50 da suka wuce, lamarin ya auku ne a birnin Memphis a jihar Tennessee. Kashe King da aka yi a shekarar 1968 wanda ya biyo bayan kisan gilla da aka yi wa shugaban Amurka John F. Kennedy a shekarar 1963 da kuma shi ma gwarzon yaƙin kare haƙƙin bil'adama Malcolm X a shekarar 1965. Waɗannan sun haifar da zanga-zanga a wasu manyan biranen Amurka, ciki har da Washington DC da Baltimore da New York da Detroit da Chicago da birnin Kansas. A jiya Laraba a Washington DC, masu zanga-zanga sun shiga jerin waɗanda suka yi maci cikin lumana daga hasumiyar tunawa da shi King har zuwa babban dandalin taro na ƙasar a nan Amurka. A birnin Memphis ma an yi gangamin domin tunawa da Dr. King tare da masu jawabai, ciki ko har da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat, Bernie Sanders, wakilai da ƙungiyar baƙar fata, 'yan majalisar dokokin tarayya, shugabannin addinai da na ƙwadago. Kada dai a sha'afa, wannan labaran na zuwa muku ne daga Drumbeat News, sashin Hausa na muryar Burtaniya. Rahotanni daga jihar Taraba na cewa wasu mahara daga jihar Plateau sun kai wani hari a wasu yankuna na jihar Taraba, Arewa maso gabashin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da sace dukiya.
Bayan awon gaba da suka yi da wasu mazauna a yankunan da suka kai harin, kuma kawo yanzu an tura jami'an tsaro. Rahotanni na cewa wasu mahara ne daga yankunan jihar Filato suka ƙetaro tare da farma wasu ƙauyukan ƙananan hukumomin Karim Lamido da Ibbi na jihar Taraba, inda aka samu asarar rayuka baya ga dukiyar da suka sace, kuma sun yi awon gaba da wasu mutane. Shi ma wani ganau ya bayyana cewa ba wannan ne karo na farko da maharan ke ƙetarowa daga yankin Filato zuwa Taraba don kai hari ba, duk da matakan da aka ɗauka. Tuni dai aka tura jami'an tsaro zuwa yankin don kare rayuka. ASP David Michel shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, ya ce an ɗauki mataki a yanzu. Dakarun sojin Faransa da Mali sun kashe mayaƙan jihadi 30 a wani ɗauki ba daɗi da suka yi da su a kusa da kan iyakar Mali da Nijar. Mai magana da yawun rundunar sojin Faransa, Kanar Patrick Sagia, ya ce an yi ɗauki ba daɗin ne a ranar Asabar da ta gabata a yankin Akabar da mayaƙan jihadi kimanin 60, yayin da ya ce dakarun Mali sun yi asarar fafatawar, amma babu abin da ya samu na Faransa. Tun a ranar 28 ga watan Maris ne kwamandojin sojin Faransa da Mali suka fara sanya ido a yankin Akabar, inda suke aikin haɗin gwiwa da takwarorinsu na Nijar da kuma wata ƙungiyar sa-kai. 'Yan ta'adda dai sun yi kaka-gida a kan iyakar da ke yankin na Akabar. Ƙasar Faransa dai ta aike da jirage sama da ta aike da jirage sama musu saukar Ƙasar Faransa dai ta aike da jiragen sama masu saukar ungulu biyu da kuma wasu jiragen yaƙi biyu don taimakawa dakarun da ke yankin. Amma kawo yanzu ba a yi amfani da waɗannan jiragen wajen kai hare-haren ba har yanzu, kamar yadda mai magana da bakin yawun rundunar ya sanar. Tun dai a cikin shekarar 2013 ne Faransa ta shiga Mali don taimakawa wajen fafattakar mayaƙan jihadin da ke alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida a arewacin ƙasar. Sai dai ayyukan ta'addancin sun haɗu har zuwa tsakani da kudancin Mali tare da kuma kwararan mayaƙa cikin Burkina Faso da Nijar. Lamarin da ya sa aka kafa runduna ta musamman don yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasashen yankin Sahel da kuma da suka haɗa da Chadi da Mauritania. Duka-duka dai labaran kenan, wacce ni Zainab Abdullahi na karanto. Drumbeat News muryar Burtaniya ce ta kawo muku. Ku kwana lafiya.